Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 55, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Zara ta soma cin abinci amma ba sosai ba. So ranar da Momi ta sanar mata cewa Majid zai zo ya tafi da ita, ranar ta zo mata da wata shawarar da ta yanke ma kanta. Momi na zaune ta shigo ta ce, "Mom, kina so na?" Ta ɗago ta kalle ta, irin wannan wani irin magana banza ne. Ta ce, "I am serious, Mommy. Magana da zan gaya maki ki ɗauka babu wasa a cikinta. Ina buƙatar ki taimake ni, Momi, bana so na koma gidan Majid. A kashe ni da baƙin ciki, ba zan iya ba." Ta ɗan fashe da kuka gwan tausayi. Momi ta jinjina kai cikin tausayin ‘yarta, ta sani Zara yanzu ba ta jin daɗi, a dama take. Ta ce, "Zara, ki magana ko mami, wallahi zan yi miki shi, ke kaɗai nake da shi a duniya, ki daina haka." Ta ce, "Faɗi ina jinki." Sai ta ɗan goge hawaye ta nutsu. "Momi, na wannan mutumin da ya taimaka mana lokacin da Majid bai sona ɗin nan tun ina ƙasar Hong Kong." Momi ta ce, "Wato Duguri ko? Boka Duguri kike magana?" Ta ce, "Eh, ko ma menene a kansa nake magana." ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mami ta ce, "Zara me zai miki kuma, ko kina ganin zai taimaka ki samu cikin ne?" Ta ce, "Momi, ni ba wannan nake so ba, gaskiya ba zan iya wasa da raina ba. Doctor ya ce zan iya mutuwa." Sai ta ɗan yi shiru can ta ɗago ta ce, "Ina so ta fita daga gidana, ba na son ta da abin da ke cikin ta su rayu. Ina so ta yi nesa da mu. Ina so na yi rayuwa na daga ni sai Majid kamar da can." Momi ta zaro ido cikin mamaki tana binta da kallo, wannan ai shirme ne. Amma bata kula ba, ta da mataki. Ta kama hannunta suna fesin ɗin juna tana kan yi mata bayani. "Momi, kin ga muddin Suwan tana cikin gidan nan, kin ga ba za mu zauna ɗaya da ita ba. Ba za mu zauna ɗaya ni da ita idan Majid ba, dole ta fi ni. Mom, dan Allah ki fahimce ni, ina son na yi haka." Momi ta ɗan yi shiru ta jinjina kai ta ce, "Kin tabbata? Ba na so na kawo miki shawara ne daga baya ki zo ki ce ai ke ce. Amma in kin shirya hakan, ni ma a shirye nake don ba na ƙaunar yarinyar ko kaɗan." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na tabbata, Momi, ni dai yanzu ki sama mana rana mu je na gaya masa me nake so a yi mata." Momi ta ce, "To shi kenan, yanzu kika ya fara tunani kamar mace. Kike jin kin shirya tsaf doma ke ma dole ki nuna masa kin haƙura kin karɓi ƙaddarar ba za ki haifu ba. Kin ga bayan abubuwa sun wakana akwai zargin ko ke ce. Ke ce dai ko da yaushe wacce za a fara zargi tun da dai kowa ya san ba ku jituwa, musamman ma shi Majid ɗin, amma kin ga idan kuka shirya ba mai zargin ki." Ta ce, "Momi, bari na je ɗaki, ni na san me zan yi." Da yamma Lis Majid suka shigo gidan tare da Suwan a gefensa, tana faman turo cikinta, sai suka zauna suna jiran saukowar Zara har ta fito. Kallonta Suwan take wa cikin jimantawa, ba laifi kam ta sauya, har fuskarta ta yi fayau, amma san ba ta so ta nuna ta damu. Tausayinta Suwan ke ji sosai a ranta ko kaɗan, ba ta ji daɗin sakamakon Zara ba. Sama-sama aka gaisa, Momi ta fito ta yi musu rakiya.
Suhan na baya, ita da Zara ta zauna a gaba tare da shi suka koma gida. A cikin kwanakin iya ƙoƙarin Suhan na yi don sassauta ma Zara su dawo normal. Shirin da Zaran ke yi ya sa ta jin ko tunani ne mata yawa. Ko da yaushe tausaya mata take, amma ina sam Zara ta ƙi ba da kai. Banda kallon banza da harara babu abin da take aika mata, ko gaisuwarta ma ba ta son amsawa. Gashi sai da ta dawo daga gidan Momin take ganin wasu abubuwa da ke gudana fannin Majid. Don a ranar da ta kai kwana 5 da dawowa take karanta wasu files a ɗakinsa na zunzurutun tanadi da yake ma abin da zai haifa a duniya. Gaba ɗaya sai ta ji ba daɗi, ta ji ta wani iri. Duk wannan plan ɗin fa babu ita sai dai ta ga ana yi. Abin ya mugun ɗaga mata hankali kwata-kwata, sai ta daina zuwa aikin kullum. Tana ɗaki tana kukan zuci, tana neman mafita. Iya kira sakatariyarta tana yi, amma sai take gwada musu cewa ba ta da wannan lokacin da za ta dinga fita aiki ko da yaushe. Bayan sati ɗaya Chief Majid ya yi ba tare da ita ba, bayan haka tunda ta gwada masa yanzu ba ta son hayaniyarsa da Swan yake kame kansa da ita, gaba ɗaya abin yanzu kariyarta ce a gabanta ma ba shi ba, sai ta maida komai a kansa kamar shi ya jawo mata duk abin da ke faruwa da ita. Shi dai ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake don ya san abin ba sauƙi. Gaba ɗaya wani iri, kuma ya fi kowa sanin tana jin kishinsa. Amma kuma watsi watsi da ɗabi'unta na kwana biyun ya sa sam ya kasa gane ma kanta. Tana nuna ta fita hanyarsa, amma a zahirin gaskiya bai san ko tariye a gidan da shi da Swan a idonta yake yi ba. Gaba ɗaya ya zama shi ma shiru-shiru, komai ya zuba masu ido. Ranar Lahadi yana can yana ma Swan wani exercise, yana so ta motsa jiki saboda cikin ya zo mataki na ƙarshe, yanzu yana wata 8. Yau ne ranar kwananta na ƙarshe da shi. So cikin sabon salon so da ƙauna na musamman suke abubuwansu. Zara kam dama bata saba neman izini wajensa ba in za ta fice, so bai ma san ta fita ba. Momi na zaune ta ganta cikin mamaki ta miƙe tana kallon fuskarta, wanda yake cike da ɗaukan fansa da kuma yaƙi. Zara Momi ta kira ta, tana lura da ita bata ce komai ba sai ta zauna. Bayan ta karɓi ruwa ta ce, "Momi, me ake buƙata ne? Na shirya, ina so mu je yau." Mom ta ce, "Kuɗi. Kin san shi aikinsa alkawari ne, in akwai kuɗi mai yawa. To kuwa yanzu za ka ga akwai aiki." Ta ce mu tafi, ta ce okay mu je. Suka kama hanya, kusan awa 1 da minti 30 ya kai su ƙaramin ƙauye a hanyar fita daga Abuja zuwa inda za a ɗau hanyar Kano ta baya. Ƙauye ne wanda babu ko ginin bulo ɗin zamani sai jan bulo na ƙasa. Har yanzu dai ba ta mance wahalar da ta sha a nan ba lokacin da take neman shiga rayuwar Majid. Amma kuma ya kamata ta yi komai, ta san nata ya ƙare in ta ƙi amincewa da Swan na tausaya mata. Kuma ta sa a rai kwanan nan ba da daɗewa ba Majid zai mance da ita a rayuwarsa tunda ba ta da wani sauran gadara ko iko. Duk wannan tunanin take suna direbin, wani bin har hawaye ke sauko mata tana tarewa. Tsaba ta matsu su ga boka Duguri. 100,000 ta bayar aka yi mata tsallaken layi, suka samu suka shiga kafin layi ya zo kansu. Babban mutum ne tsoho fitir baki kuma mummuna, ya sha rawani da bakin kyalle, yana tsabbace-tsabbacensa wajen duk ya bule da hayaƙi. "Duguri, ka taimaka mana kamar yadda ka saba, ka san tsakanina da kai babu ha'inci ko cin amana," cewar Momi. Ya ɗan yi dariya bai ɗago ba sai da ya gama tsaf. Ya san duk abin da ke zuciyar Zara, amma sai ya basar Ya ce, "'Yata, me kike so a yi miki da kishiyarki?" Har bakinta na rawa ta ce, "Ka raba ta da mijina, ta yi nisan da shi har abada. Don Allah ka taimaka," ta faɗa a raunane. Ya ce, "Wannan aiki mai sauƙi ne a wajenmu, amma 'yata, wannan al'amarin naki sai an yi wa tandar shaiɗanan aljanu." Momi ta ce, "Kamar ya fa? Mu fa aiko watandar mayaƙan aljanu za a yi, mu mun shirya." Ya ɗan kaɗa kai ya yi murmushi ya ce, "Rabi kenan, bari dai na buɗe muku ku ji da kanku." Suka yi shiru suna sauraron sa. Ya ce, "Na tura aljani kuma ni da kaina na je zuciyar yarinyar nan na duba al'amuranta. Abu ne mai wahala ki samu cikar burinki a kanta. Saboda rayuwarta da mijinki rubutaccen al'amari ne, abin da ke cikinta kuma haifaffu ne nan gaba, su ma za su tashi su yi rayuwarsu irin na mijinki cikin wadata da jarumta. A gaskiya tana cikin kariya da garkuwa mai ƙarfi. Uwar mijinki da mijinki da kuma can gidansu suna kan kai roƙonsu, suna alheri da kowane hanya akan wajen Allah ya taimaka. Hawaye yake sako ma Zara masu zafi, kai ta ga ba za ta iya daurewa ba, ta fashe da kuka kaɗan. Cikin magiya ta ce, "Ka taimaka min don Allah, ba na son na rasa mijina. Za ka iya komai, boka Duguri, ka taimaka ma 'yata," Momi ta faɗa cikin magiya ita ma. Ta shiga kawo masa daɗaɗɗen kalamai masu daɗi tana zuga shi. Zara kwa sai kuka take gwanin tausayi. Ya ce, "Ai magana ya ƙare, kawai ku tashi ku je. Wannan aiki kamar cewa bawa ya niƙa katangar ƙarfe ne da haƙoransa. Gaskiya akwai sadaukarwa masu girma." Cikin kuka Zara ta ce, "Ka taimaka min, ko ma me zan iya, amma sam ba zan iya zama da ita ba. Wallahi ina tare da shi, ni ba komai ba ce a duniyarsa, ka taimaka." Momi sai riƙe take cikin rarrashi tana kwantar mata da hankali. Ya ce, "To shi kenan. Bari na tambaye miki aljanu, in har sun amince za su ba mu shiɗanu mu yi aiki da su, to sai ki shirya biyan su. Aikin ce za ki iya komai ko?" Ta miƙe a fujajen ta ce, "Eh, zan iya, zan biya a yi musu magana." Ya kaɗa kansa bai ce uffam ba, ya shiga wani sabon yanayi mai tsoratarwa. Amma da shike sun sa a ransu ba abin da ke damun su, har ya gama ya dawo daidai. Ya ce, "Kin ci sa'a, za a yi maki, shaiɗanun sun tausaya maki." Har za ta yi murna ta kawo godiya ya dakatar da ita ya ce, "Amma fa akwai sharuɗa guda biyu." Ta nutsu ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Na farko, za ki dawo za ki kawo mana kayan aiki." Momi ta ce, "Kamar me kenan?" Ya ce, "Ɗanyen gawar mace mai juna biyu da ƙasan kabarinta, kashin tsutsa, kashin bayan mesa, kangon zuma, duka za ki kawo. Da kuma gaban riƙaƙƙen giwa da idon cinnaka baƙi da fari." A haka ma sai da ya lissafo ganyen da ko littattafan sayins ma ba ta taɓa jin irinsu ba. Daga ƙarshe ce in ba za ta iya samuwa ba ta kawo kuɗin aiki, za a aika aljanu su je kafin ta ba da kuɗin aiki. 800,000 ta ajiye mafari kafin gobe ta dawo. Shi sam wannan bai wani ɗara shi ba saboda manyan masu kuɗi da ke zuwa yana biya musu buƙata har miliyan akan ba shi kuɗin aiki. Sharaɗi na fi ya fi kowanne kaifi, don haka ki natsu ki ji, in ba za ki iya ba gwara ki yanke hukunci tun yanzu. Ta ce, "Ina jin ka, boka." Ya ce, "Idan aiki ya gamu daidai, kishiyarki za ta rabu da ku. Aljanu sun soma shirya yadda komai zai kasance, sai dai ki sani mijinki ba zai manta da ita ba. Ke ce za ki yi ƙoƙari ki dawo da shi akalarki, don ba zai taɓa samun ta da abin da ke cikinta ba har abada." Momi ta ce, "Mutuwa za ta yi ne?" Ya ce, "Mutuwa a raye ba, Ku dai ku yi wa tandar kuɗin aikin ku zai cika aiki a wajenmu. Zara ta ce, "Ba matsala boka, ina da shi kenan." Ya ce, "A'a, dakata. Sauran ba zan faɗa ba sai mun gama komai, ki je ki dawo gobe." Ba musu suka miƙe suka yi godiya suka fita. Zara, kin tabbata za ki iya? Ta ce, "Yes mommy." Ta ce, "Kuɗin fa? Kin san dai duk akwai aiki, amma kuma yana buƙatar kuɗi masu yawa." Ta yi murmushi ta ce, "Wannan ba matsala ba ne, ko ban da shi ba zan iya ɗauka daga members ɗinmu, kuma kar ki damu, zan iya cin bashi. Mu ba zan ma Mom ba zan masa Majid a nan ba, ba zan iya barinsa ba, kuma ba zan bari ya yi zargin wani abu ba. Don haka zan yi amfani da kuɗina ko duka zan kashe. A shirye nake, ke dai ki kasance tare da ni. Gobe nake so na cika burina a kan Suhan." Momi ta kamo hannunta ta ce, "Ya yi kyau ‘yata, za mu yi nasara." Ta yi ɗan murmushi ƙarfin hali sannan ta wuce ta koma gidanta. Yau kwananta ne, amma ko da ta kula ta neme shi don a ranta tana daɗa jin shauƙin ƙarshen matsalar ta ya zo, ba ta wani jira shi ba. Can dare ya yi cikin shirin baccinsa shi ma Swan yau Swan good night kafin ya koma wajen Zara. Armless shirt ce ya sa mai kama da singlet na kaki mai laushi da bakin wandonsa. Ya yi kyau sosai. A kan gadon ya hange ta, ita ma ta sanya white simple sleeping dress mai kyau. Da tsari, sai dai yana da ɗan kauri. Suna haɗa ido ta yunƙuro kamar wacce ba ta jin nauyin ƙaton cikinta. Cikin shauƙin murnar ganinsa ta yi kansa ta faɗa ƙirjin shi. Abin da yake so kenan a kanta, kullum tana nuna masa so wanda baya gushewa. Yana farin ciki kullum a ransa. Allah ya bashi wacce take ƙaunar shi, sanyin idaniyarsa tun a duniya. Ya daɗa kankame ta ya ce, "My pretty love, gaskiya ina farin ciki, tun safe nake lura da ke. Wai me sirrin ne na wannan farin ciki da kike?" Ta sake murmushi mai sauti ta ɗago ta jawo hannunsa suka zauna a gaban gadon. Wadda a ƙasa a kan tabarma abin ƙaunin soyayya. Sai ya jawo ta tsakiyar cinyarsa ya miƙe kafafunsa. Yana raɗa mata maganganu masu daɗi, ta lumshe ido tare da lafar da kanta. Idon ta rufe ta sanya murya ta ce, "I love you so much, sweet love. Don Allah ka bani labari da zai sa na yi bacci yanzu akan kafaɗinka kafin ka tafi." Ya kissing ɗinta a gefen fuskar ta yana murna, musamman yau da yake ganin ta a hakan. Ko mom sai da ta yi shaidar Suhan na cikin farin ciki. Ya ce, "Wani irin labarin kike so?" Ta ce, "Irin naka mai daɗin ji." Kan ya buɗe baki ya yi magana ta ce, "Mijina, ka san me?" Ya ɗan girgiza kai da hannunsa ya ɗan shafa gashinta a hankali. Ta ce, "Gaba ɗaya rayuwata ban taɓa yin tunani haka ba, na gode. Thank you so much," ta ce har tana ɗan ƙanƙame hannunsa cikin shauƙi. Ya ɗan murmushi da gefen bakinsa ya ce, "Da me kike godiya, pretty wife? Me na yi miki kuma yanzu da ake min godiya?" Ta ɗan yi shiru, daga baya ta ce, "Kamun komai a rayuwa. Ban taɓa zaton zan rayu har haka cikin farin ciki da kwanciyar hankali in babu ummana ba. Ka ɗauke min ciwo na, ka koya min yarda da gode wa soyayyar Ubangiji. Kai ne jarumina a rayuwa." Gaba ɗaya yanayin maganar da take, amma tuntuni kana ganin ta san da gaske take magana haranta. Sai ta daure tana rufewa da murmushi masu nauyi. Ya ɗan yi murmushi yana daɗa kamo ta jikin shi. Suhan ta san yadda take sa shi jin ya yi sa'ar samunta a rayuwa, amma kuma wani lokacin tana jin wani iri. "Yau kuma abin da za ki min kenan ko? Wato na bayan ni zan baki labari, ashe ke ce."
Ta katse shi da wani sanyin murya mai ban tsoro da fargaba ta ce, "Na yi missing ɗin mommy na sosai. Na mutu lokacin da ta mutu. Na mutu lokacin da ta rasu." Hawaye ɗan ƙarami ke son sako mata amma tana ta cije. Ta ɗan ɗago tana kallonsa ta ce, "Amma yanzu ina raye saboda kai ne. Zan iya fuskantar kowane irin wahalar rayuwa, kai ne garkuwata, kai ne sirrina, kai ne kuma abin alfaharina." Magana nata na ratsa shi, ya jawo lips ɗinta ya bata wani kiss tare da sauke mata idanuwansa na ɗan lokaci. Ya ce, "Ke ce rayuwata, Swan. Ke ce kika lalubo ni a lokacin da ba zan iya faɗan wasu kalmomi bare kalma ɗaya ba." Ta ‘yar dariya saboda tunda yake magana kallon shi take. Cikin wani yanayi tana tunanin ran da za a ce mata shi ma baya duniya tare da ita, yaya za ta yi. Ba za ta iya controlling ɗin kanta ba. Ta soma wani hawaye a hankali tana murmushi lokaci guda. Amma shi ma sai ya shiga wani murmushi wanda a zuciyarsa kuma yana baƙin ciki yake. Yana share mata hawaye da hannayensa. Shi namiji ne, so babu wannan a fuskar shi, sai abin da ke cikin zuciyar shi. Ya kamo ta ya rungume ta a ƙirjinsa yana ɗan taɓa bayanta a hankali. Muryarsa na rawa yake cewa, "Har abada muna nan, ba za mu taɓa rabuwa ba har duniya ta naɗe, ni naki ne." Ire-iren magana masu daɗi da sanyin ratsa zuciya yake mata sosai, ita ma haka. Haka ya dinga yi mata bayanin yadda soyayyarsa take a cikin zuciyarsa. Har ta gaji ta shiru tana ji, ta lumshe idanu tana sakin ɓoyayyen hawaye tana murmushi, bata ce komai ba har tana jan shashsheka. Gaba ɗaya tana jin ta gaba ɗaya cikin kwanciyar hankali. Yau wani yanayin kwanciyar hankali take ji a ranta. Amma kuma bata sanya aka yi na yau ya zarce na kullum ko da yaushe ba. Sai da ta waya da shi suka yi hira, don kuwa sosai Umma take faɗo mata a rai. Har ta yi bacci a nan ƙasa a hannunsa bai daina shafa ta yana godiya ma Allah akan kyautar da ya bashi na farin cikin kasancewa da ita ba. Kullum yakan yi addu'ar Allah ya bar su da tsawon rai tare da don sosai ya sa a ransa. Wannan babban ni'ima ne kuma albarka ne na musamman daga Ubangijinsa. Ya ɗago ta ya ajiye ta kan gado ya rufe ta, sai dai har ya koma ɗakin Zara ya kwanta bai daina jimamin kalamanta ba. Asubahin fari shi da ya ma Zara a gidan boka ta kai masa kuɗi saboda da abin ta kwana a ranta. Yadda Swan ke jin sabon rairayin kwanciyar hankali a jiyan, ita kuma tashin hankali ke damunta, haka kawai take jin baƙin ciki da ɓacin rai. Da ƙyar ta rintsa don ajiya cikin dare ta kasa zama waje guda, da ba don ta san za ta iya cin karo da wani mummunan abu ba. Da yadda wutar abin ya sokar mata zuciya. A daren jiyan za ta fice cikin dare ta kai wa boka kuɗin a yi aiki. Boka ya sha mamaki da ya ganta da safiyar Allah, amma kuma abin bai shafe shi ba saboda ya gano gaba ɗaya cikin ɓacin rai take. Kuɗi mai yawa ya sake karɓa daga hannunta. Tana tsaye tana jiransa tun kan gari ya gama washewa da sanyin safiya. Ya ɗauko mata wata ƙatuwar ƙwarya. Ya ce, "An gama komai, saura ki gaya mana wa kike so a yi amfani da muryar shi. Wanda idan kishiyarki ta ji dole za ta amsa." Da sauri ta ce, "Majid. Muryar Majid za ka ɗauka." Ya ce ta wanke hannu cikin ƙwaryar ta ya kan ba tantama. Ya juya da baya muryarsa na wani iri ya ce, "Murkuza lishar bandam." Ya sake maimaitawa, alamar shaiɗanun aljanu wanda za su yi aikin kenan yake yi da su. Ya ce, "Ku kira ta ta zo gare ku, ku jefa ta duniya can da nisa. Daga yau na haramta mata magana da kuma ganiya har abada.
Ya yi dariya mai ƙarfi mai iska a haukace yake cewa, "Ku tura ta, ku tura ta yanzu." Zara sai da ta tsorata duk ƙarfin halinta sai da ta koma daga gefe. Baƙar guguwa ke hautsinawa a sama kamar wani a fim take gani, gashi tana jin muryar Majid cikin guguwar ba maraba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.